ولكن لي عظما عليه. عزمت على فئر الأوامر تاركا جميع النوى والفؤاد بك سكت بربي ولا أمين وسيلتي أجرني قريبا.
سواريك قد نزل.
عليك صلاة الله ثم سلام وآل وأصحاب.
على السبل.
Na'am. Shine yake cewa wa inni alama qad jalaitu mutayyamu. Wala mushu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana mai ban shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan kafiya ta harf ta lam, yake cewa wa inni mutayyamun, haƙiƙa ne abun bautarwa ne, asiru garami, gani kuma ributacce na bege, wato soyayya ta ribance ni ga baki ɗayana.
والفؤاد بكم.
Alama ƙarjanaitu, hakan kuma gashi a bisa kuma abin da nake kansa na laifi, gani ina cikin laifi, amma kuma duk da haka ni abin bautarwa ne cikin soyayyarsa. Shi ta yamani wani mataki ne na cikin soyayya. Yawwa, duk wanda kake so sai ka zama kamar bawa gare shi, sai ka zama bawa gare shi. In dai son ya kai son, to sai ka zama bawa ga mahabubinka. Amma in kana son abu ko kana son wani, ya zamo baka zama kamar bawa a gabansa ba, zai tasarrufi da kai yadda ya ga dama. To akwai mukamin da wannan soyayya bata kai wannan martabar ta timu ba. Yawwa, to shi yasa ka gani shi nan a cikin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato ya zama bawa ga hadara annabi. Duk abin da zai yi sai abin da zai yarda da hadarar. Ba za ka taɓa ganin ya sabawa wato ita hadara shugaba ba sallallahu alaihi wasallama. Yawa, shi yasa can wani wajen zaka ji na cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Yawa, ina da'iman shi nake bi. Kuma yana cewa kuɗi ka hazwi bin ni'alur rasula, da'iman shi nake bi, ba na kauce masa, saboda shine sayyidina, shine shugabana. To haka ake so mutum ya zama. Amma in ya zamo kana ambaton soyayya da baki kuma kana saba masa, a to akwai magana. Yawwa, soyayya bata cika ba, akwai rauni da sosai kuwa. Duk yadda kake faɗa ya zama kana son mahabubin ka kuma kana saba mahabubin ka, abin da ya umarni, abin da ya ɗora a yi, kai kuma ba ka yi, a wannan baka zama cikakken masoyi ba. Yawwa, to kaga irin wannan matafiyar nan Maulana Shehu Ibrahim ɗora jama'arsa, kai fana'i cikin shugaba, kuma a ganka ayyukanka suna masu dacewa kan sunnar annabi, cikin koyi da annabi a cikin aqwali da af'alu da ahwalu, gwargwadon kuma ikonka yadda Ubangiji ya nufa. Falfu'adu bikum qutul, dan haka zuciyata wato an mata qatalu bikum da ku. Yawa, an riga an kashe zuciyata gabaki ɗaya, ta mutu cikin mahabbaku sallallahu alaihi wasallama.
نعم. ولم تكن الطاعات مني تقاسما.
Yace abba'atu, ya ce biyayya gashi ko bata zamo ta dawwama gare ni ba ta kasulan dan kasala. Yawa, babu wani da'a, babu biyayya gare ni dan kasala. Duk wannan yana faɗa ne kuma irin wato yadda ake so bawa kuma ya zamo cikin ganin raunin kansa. Na'am.
ولكن لي عزم
Yace to amma fa sai dai cewa fa akwai wata irin aniya, ina da wata irin azama, akwai azama a tare da ni akan annabi. Nan wajen sha'anin shugaba da bin shugaba da soyayyarsa, nan ina da azama, babu rauni, ban ni da rauni a nan.
ولا هو.
Na'am, walahi wal na'am.
عزمت على فعل الأوامر تاركا.
Yace azamtu, ya ce na yi aniya ala fi'il al-awamiru, akan aikata al-awamiru, abubuwan da aka umarce ni. Wa tarikan, kuma ina mai barin jami'an nawahi, duk abin da ya zamo shari'a ta yi hani gare shi ina mai barinsa.
والفؤاد بك
Ya ce amma fa zuciyata kuma da kai fa ta dogara, zuciyata ga baki ɗaya ni ba inda ta fuskanta ta rataye dukkanin al'amarinta in ba ga annabi ba.
وصرت ربي والأمين
Shehu ya ce wa sukti bi rabbi, na aminta da Ubangiji na, wal aminu wasilati, amma shugaba sallallahu alaihi wasallama aminu wasilati shine tsani na zuwa ga Allah.
أجرني غريبا.
Yawwa, nan ne hanya ta, inda in ka gani duk hanyar da ya gani to ni manzo Allah shine tsani na. A jirni ya ce ka tsare ni gariban halin kasancewa ta baƙo kan nazala fi jawarika, wanda ya sauka a cikin juwarinka, ma'ana ya sauka a gidanka ko ya sauka a farfajiyarka.
عليك صلاة الله ثم سلامه
Alaika salatun lahi summa salamuhu, salatin Allah ya tabbata gare ka summa salamuhu, salatin amma ya tabbata da alu wa ashabu, kuma arzikar da sahabu ciki
وآل وأصحاب هداتي إلى السبل.
wanda suke wato masu shiryatar da ni ila subul zuwa tafarki, tafarkuna na gaskiya. Na'am.
حبيبي رسول الله وهو المتيم.
Mutayyim. Habibi rasulillahi wa huwa al-mutayyim, kaka ce mutayyamu ko ya sa ma mutayyim, mutayyimu ne, haka muka nakalce shi.
نعم.
Madaddari bi hadiri ya tajamjamu
ولعل في سوداء قلبي وداد وهل
wa hal samma lil khinzizi fi فما ترك البوصير قولا لقائلا وكاب وحسان المديه وقد ناطق القرآن بالحق ماديا صدى رسول الله والذكر وتكفي مدحا ذاته وسماته محمد وصف جامع المدي مبو تذكرته وسط البيات وقد جرى.
تكلم. لا عليك الدنيا وللفلا وعين
ضارب الركبان والبعض راجي ونار اشتياقي والهوى تاتب يذكرني بحر المحيط مت أبو القاسم البحر الهدم القدم
يذكرني واد النقى وحكيمي وللسفرة المسس وداد ومغرم وهل تصنع الأيام للعبد عودة
إليها فإن القلب مني يأس أساها وليتي والمحب مسامه إذا ما تمنى هل لديها أخي فأشفي عليل القلب عند نبينا وأروي قليلا والذنوب.
تعاد.
سلام على خير الأنام محمد، سلام على من هو والقلب، سلام على خير القبور جميعها، سلام عليه وأبها وأب، سلام على خير العباد محمد، سلام على خير الورى
يا كلام وأعظم
عليه مع الآل الكرام وصحابه صلاة وتسليم بزينك.
فأعظم حبيبي رسول الله
نعم، الحمد لله. Yace Maulana Shehu Ibrahim ke cewa habibi masoyina Rasulullahi shine Rasulullahi, wa huwal mutayyim shine wanda yake mai bautarwa, ma'ana kaso shi kaso shi kaso shi har ka zama bawa gare shi.
مدى الدهر فيه
Dama yana faɗa a wajen yana cewa huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Allah shine haƙiƙanin bawan Allah, dan shine qaribuz zati, shine abduz zati, wanda yake qaribuz zati, babu wanda yake ma'amala da Allah sirfar zati sai annabi. Shi ya ce masa abduz zati, yasa ya ce sun maddana fatadalla fa kana qaba qausaina au adana. To duk kuma halitta ba wanda zai samu damar saduwa ga Allah Sai dai ta annabi. Yawwa, gurinsa ake zuwa ya zamo an je gurin Allah. Man yuti rasula faqad ata Allah. Da shi ake tawassuli, da shi ake kamun kafa Allah ya karɓi mutum.
نعم. مدى الدار
Kuma in ka duba za ka ga shi in aka ce sayyidu da bawa, sayyidinka shine wanda yake da iko da kai, in ya ga dama ya siyar da kai, wanda za ka ƙarar da rayuwarka cikin yi masa bauta, shine haƙƙinka, kada ka saba masa. To idan ka duba za ga duk halitta ta wannan sigar bayi ne na annabi, tunda Ubangiji ya ɗora wa halitta dole ka bi shi, dole ka sallama masa. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Duk abin da ya hukunci sai ka ji ka yarda, duk abin da ya hukunta sai ka ji ba za ka ji ƙaiƙayin wannan abin ba, sai ka miƙa wuya, miƙa wuya bilkulliya gaba ɗaya, ka miƙa ma wuya sai yadda yi. Inda za ka ƙarar da rayuwar kashe kanka gurin kare shi, wajen kare martabarka, to wannan baka gama biya masa haƙƙinsa ba ma, ya fi ganan ma. Inda za ga wani abu zai taɓa alfarmarsa, to dole ne ka kare shi, ka kare wannan janabin, ko da za ka rasa babanka da babanka da kanka gabaki ɗaya. To kaga halitta sun zama kamar bayi ne gare shi kenan, sun zama bayin sama sallallahu alaihi wasallama. Tunda duk halitta Allah tana tafiya ne cikin yi masa hidima, cikin bin umarninsa, cikin wato hannuwa ga abin da ya hana. Na'am, almutayyim kenan. Madaddahari ya ce mutuƙar zamani, haɗiri ya ce ni haɗiri na irin abin da yake faɗuwa cikin zuciyata, ya tajamjamu fihi, yana yin gurnani ne a cikinsa.
في خاتم.
Da'iman cikin haɗiri na ba abin da yake magana a kansa, yake tattaunawa, yake shigaltuwa da shi in ba annabi ba. Shi yasa can wajen yake cewa fa ma haɗurin lil abdi illa muhammadin. Shi Ibrahim ala. To in kana so ka fahimci sha'anin annabi, yadda ake soyar annabi, dole sai ka dubi maganganun Shehu Ibrahim. Ya ce fa ma haɗur lil abdi illa muhammadin. Shi wannan bawa fa a haɗirinsa ba komai a cikin haɗirinsa in ba annabi ba. Ba abin da yake cikin zuciyata, wani abu bai taɓa ɗarsuwa a cikin zuciyata ba in ba annabi ba. Haka Shehu yake. Yawwa, wanda ko ya zama wannan ne halinsa, dole shi ma kaga an gigita a kansa. To mu je. Faqad hallafi sauda'i qalbi wudadu, ya ce wudadu soyayya shugaba sallallahu alaihi wasallama haƙiƙa ta sauka a can ƙashiyar wato cikin zuciyata. Wa hal samma lil hinzizi fihi takallum, shin akwai a wancaninka akwai wani zance lil hinzizi ga wanda yake sarkin fasaha fihi a cikinsa? Akwai wata magana ga sarkin fasaha a cikin sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallam, akwai abin da ya iya faɗa? Shine ya ce fa ma tarakal Busiri qawlan liqa'ilin, ya ce to ai Imamul Busiri sarkin masu yabo kenan. Yawa, wanda Shehu da kansa yana jinjina masa irin yabansa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma za ka ga yawancin bayan Allah wato suna yin wato qasa'ida na Shehu Busiri. In maulidi ya zo, Maulana Shehu Ibrahim da kansa zai zo yana rera alburda, yana ɗaga murya yana rera ta har sai an yi saukarta. A irin nan ne nake cewa masu maulidi da Allah a dinga koyi da irin wato matafiya ta magabatanmu a cikin maulidi. Ka je ka ga kaula har yau tun zamanin Shehu in an zo maulidi sai dai ka ji an karanta alburda, a karanta tani'a, a karanta alƙur'ani. Babu ihtila'i tsakanin maza da mata. Amma irin abin da ake yanzu na ihtila'i na maza da mata, har mata su dinga yin rawa a cikin sha'anin maulidi, wannan ba zai zama maulidi ba, domin ba haka muka gani gurin magabatanmu ba. Kuma su almajiran Shehu da suke maulidi a wannan ƙasar ba haka suke yi ba. In ka je gidajen ka je gidan Shehu Man Tijani ka gani, duk ƙasar nan ne alƙiblan wajen maulidi. Ka je ka gani, ba za ma ka ce da wata mace a duniya ba in ka je wajen. Duk suna gidaje a zazzaune, suna jiwo ana faɗar Allah, ana faɗar annabi.
Abin da ake kenan, sai dai a karanta Alƙur'ani, a yabi shugaba, a yi wa mutane nasiha. Wanda shi duk shekara in za a yi maulidi sai ya rubuta huɗu ba wadda za a jawo hankalin mutane akan abin da yake faruwa a wannan lokacin, a junyo hankalin mutane zuwa ga abin da yake shine daidai. Abin da ake kenan. Amma yanzu an mai da filin wajen maulidi, ka je ka rasa aina ka ji, shin karatu ka zo ji ne ko kuwa na abu daban? To masu irin wannan dai, wannan ba shine tsarin Shehu Ibrahim ba, kuma ba shine tsarin magabatanmu ba. Suna yin sa ne bi kawai. Yawa, kuma ba ma cikin, ba ma son haka, a zo maulidi a dinga cakuduwa maza da mata, ko a dinga yin wasu abubuwa wanda ba su kamata ba. Na muje.
أو كما ترك الفسيح قولا لقائل.
Ya ce Shehu Busiri ai bai bar wani faɗi liƙa'ilin ga wani mai faɗi ba.
وكعب.
Hakanan da Ka'abu bin Zuhairin kenan. Yawwa, wa Hassanu, da Hassanu dan Sabit almadihi, wanda yake mai yabo.
تكلم.
Yace dukkanin waɗannan sun yi zance akan yabon shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda da shi Hassan bin Sabit zuwa yake nemi izinin shugaba, a yi masa izini ya yi waƙa, ya yi yabo, ya yabi shugaba, kuma ya kai raddi ga adawul Islami. Gashi nan mun karanta a cikin hadisi, ista'adana Hassanu fi hiza'il mushrikina, wanda gashi irin su Abdullahi bin Rawaha, irin yadda Imam Muslim ya rawaito yabansa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, yake cewa fa inna abi wa walidahu wa in fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Yana neman shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawa, can kuma kaga da sanda Abu Sufyan yayi waƙa ya taba musulunci, kaga ya neman raddi, yana fa inna sinamul majd min ala Hashim banu bint Mahzum wa walidikal abdu. Irin su Abdullahi bin Rawaha, wa fi ide Imam Bukhari ya rawaito wasu shashi daga cikin yaban da yake wa manzon Allah. Yawa, wa fi na Rasulullahi yatlu kitabahu idan shaqqa ma'rufan min al-fajr sa'iqu abamil huda ba'dal ama fa qulubana bihi muqinatun annama qala waqi'u. Dan haka yaban manzon Allah aikin sahabbai ne. Dan wasu ana yi sai su ga uwa ko wani abu ne a kago shi yanzu. A'a, wata sunna ce daga cikin sunnonin shugaba, yaban annabi. An yabi shugaba a gabansa alayhi salatu wassalam, kuma an nemi izini, yayi izini da ayi. A cikin wa'annan littattafan da muke karantawa, Bukhari da Muslim da sauransu. To amma ban in ka zo za ka yi yaban, ka yi ladabi, ka yi ladabi. Hadarar shugaba tana buƙatar ladabi. In dai za ka yi yaban shugaba, ka yi ladabi, ka yi adab. Don garin gyaran gira kuma a rasa ido gabaki ɗaya. Duk abin da za ka faɗa a janabi na sayyidina Rasulullahi, ka tattauna, ka san me za ka faɗa, ka san irin alfazin da za ka faɗa, kuma ka tabbatar cewa wannan abin ya inganta daga shugaba, don ka zo ka raɓawa janabinsa mai alfarma abin da bai inganta ba, ka shiga tashin hankali. Don shugaba sallallahu alaihi wasallam in kai masa ƙarya wuta ce. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari, man yaqul alayya ma lan aqul falyalijin nara. Duk abin da ya mutumin da ya faɗa min abin da ban faɗa ba, to ko ya shiga wuta. To masu yabo sai ku kiyaye. In ka san za ka yi yabo, to ko ka kiyaye, kai taka tsantsan. Ba ko zuwa za ka kai ta yi abu cikin nishaɗi ba, sai an taka tsantsan tukunna. Hadara Allah ce, hadara annabi. Kar ka je ka raba wa janabinsa mai alfarma abin da bai inganta ba, mutum ya shiga cikin tashin hankali, ko kuma ka je kai rashin ladabi. Ba ga Shehu abin da ya ce ba, una zumo dirram lafzi fi zikir wasfihi. Idan zan yabi shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai na dinga zaɓo alfazin da zan amfani da su, kyawawan lafazai nake zaɓo. Wato kai ma inda Hausa za ka yi, sai ka dinga tato kyawawan alfazu. Misali za ka yi amfani da kalmar masalan, misali za ka yi amfani da kalmar da take nuna tafiya. Je ka ma ai tafiya ne, je ka tafi.
To irin wannan sai ka samu kalmomin dukkan halarto su, ka ɗauki wadda ta fi dacewa ka yi amfani da ita, wadda za ta nuna adab. Saboda kana yin rashin ladabi halaka ne a hadara annabi. Mutane su kiyaye, su kiyaye. Shi sa yake da kyau littattafan nan na magabata mu dinga bin su, mu dinga jin yadda suke yaban shugaba, mu yi musu hidima, kada mu shagala ga barinsu. Ballantana kuma alƙur'ani, ba inda aka faɗi kuma annabi irin alƙur'ani. Yasa kullum ina faɗa babu babban mai yaban annabi irin mai karanta alƙur'ani. Dan nan wanda ya san annabi ne yake yaban annabi shine rabbul izzati. Shi yasa kar wani abu ya shagaltar da kai gabarin alƙur'ani. A alƙur'ani ba inda aka faɗa annabi kamar alƙur'ani, ba inda aka yabi manzon Allah irin alƙur'ani, saboda nan Allah ne da kansa ya yabi annabi. Kai kuma duk abin da zaka faɗa baka san annabi ba, wane mutum? A ce ma baka sani ba, kamar ma abin nan ne. Yawwa, to da Allah mu dinga kiyayewa. Ina mu je. Wa qanna daqal qur'anu, haqiqa alqur'ani yayi furci bil haqqi da gaskiya, ma dihan sajaya rasulullahi, yana mai yaban ɗabi'o'i na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wa zikiru, ka san ku alqur'ani a hakan shine mafi kyautata, shine mafi wato tantancewa. To alqur'ani ya yi ɗabi'un manzon Allah, alqur'ani ya yi ba annabi, Allah kenan ya yabe shi rabbul izzati. To kuma sai ka bar yaban Allah? Ko za ka yi naka saboda sunna ce, sahabbai sun yabi manzon Allah, to amma fa alqur'anin nan kada ka bar shi. Shi sa malam wato ba za ka samu wato ɗariƙar Tijjaniya tsari ne da ita. Duk abin da yake cikin ɗariƙar Tijjaniya sai ka safe shi akan su daidai kan littafin Allah da sunnar annabi, sai dai wanda ba sani ba su faɗa, jama'a su ɗauka haka abin yake. Yanzu a cikin ɗariƙar Tijjaniya kusan ka tsaya ka karanta alƙur'ani, Shehu Tijjaniya lazimta mana. Babu wani abu da aka ɗora wa Tijjani kusan lazimi irin alƙur'ani. Kan wani abu ya shagaltar da kai gabarin alƙur'ani. Wannan kuma haka za ga duk halifofin Shehu haka suke, haka Maulana Shehu Ibrahim ya tafi a kansa. Maulana Shehu Ibrahim hafizin alƙur'ani ne, amma da'iman baya rabu da alƙur'ani duk inda zai tafi. Akwai hadiminsa da yake riƙe masa alƙur'aninsa. Saboda wannan yana daga cikin abin da yake asali a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Aƙalla kar a samu ko hizifi biyu ba kai ba a rana kana ba Tijjani? To sai ka duba gani kana ba Tijjani kana yin alƙur'ani? Kai watsi da alƙur'ani kuma ka zo kuma ka fa. To shi sa dan Allah yan uwa mu kiyaye. Yawwa, mu dinga kiyayewa da Allah. To mu je.
وتكفيه مدى ذاته وسماته محمد وصف جامع المديح.
Yace zatuhu, zatin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wasimatuhu da siffofinsa, to takafihi madahan, wannan ya ishe shi yabo. Ko wani bai ce wani abu ba, kawai zatinsa da siffofinsa wannan ya ishe shi yabo. Shi yasa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya wadata ga wani yaban ya yabo. Idan za ka yi ta yabansa, kai ta yabansa, kai ta yabansa, ka ƙarar da zamaninka cikin yabansa, kai te masa salati, kai te masa salati, ba za ka daɗe shi ba. Saboda yadda Allah ya cika shi, Allah ya kyautata shi, Allah ya ba shi kamala. Kamar teku ce, ka je ka ibo ɗan bokiti guda ka jefa a cikin teku, ka ce na ƙara wa tekun nan ruwa. To zatinsa da siffofinsa ko da sunayensa kawai ya ishe shi, ya ishe shi yabo. Sallallahu alaihi wasallama. Ya ce Muhammadu, ya ce shi ne fa Muhammadu, shi sunansa Muhammadu wasfan wata siffa ce jami'ul madahi wadda ta tattare dukkanin yabo. Sunan kawai duk wani hamdu Sirrul hamdu sunan ya tattare shi, duk wani yabo ya tattare shi daga sunan ma kawai. Mubrimu kuma shine mai tufka yaban. Shehu Ibrahim ya iya yaban annabi. Na
تذكرته وسط الفيافي وقد جرى
ya ce ina tuttuna annabi wasɗal fayafi, a tsakiyar sahara, wa ƙarjana bina haikalun, alhalin haikalun bankani shine wato jirgin sama, jarabina yana gudana da mu,
يقوي الفلا
yana yanke jeji, wayu hailu kuma yana gurnani.
ويحيل
Gani a cikin jirgin sama, jirgin sama yana ta yanke jajja. Ya ce amma ni a cikin wannan halin kawai annabi ne a raina nake, ina ta tuna annabi. Ya ce wa qattaribar rukubanu, haƙiƙa ar-rukubanu mahaya, ya ce duk sun tumanya, wal ba'du raqidun, shashi kuma raqidun suna ta bacci.
وقد ضرب الركبان والبعض راقد ونار اشتياقي
Ya ce ni kuma wuta ta tsananin begena da annabi da tsananin soyayya ta ga manzon Allah.
تتضرر.
Ya ce wutar soyayyar manzon Allah wal hawa da soyayyarsa da shauƙinsa ta tadarramu tana ta huruwa a cikin zuciyata. Ga mu a cikin jirgin sama amma kuma ni zuciyata ga baki ɗaya tana ta tattana annabi. Ma'ana nan da yana nufin shi a cikin kowane hali yake to zuciyarsa cikin soyayyar annabi take. Shi yasa can wani wajen yake cewa bi daqiratin hauli nasara wa innani la daɗe batul garra wa kamli biha wa kam. Yace gani a jirgin sama, tunda duk wanda zai hau jirgin sama in dai kana yawan yawo wani jirgin za ka shiga da za ka ganka da kai sai turawa. Yace gani a jirgin sama duk gefe na turawa ne, amma la daɗe batal garra, amma kuma ni a Madina nake, ina ji na a cikin Madina. Malam soyayya ta kai soyayya, an kai kat a cikin soyayya, duk inda yake jin sai yake ma shi a Madina a gaban annabi. Ka san in kana tsananin son abin son ka, yanzu ko mace ce kake tsananin son ta, kana ɗakin ka amma sai ga uwa a gidansu kake. Akwai halin da zai zo ma sai ga uwa a cikin ɗakin kamar ga ka ga ita. Soyayya ta kai soyayya kenan. Ta mutu amma sai da ganin uwa ga ka ga ita kuna ma magana da ita. To soyayya ta kai soyayya. To shi yana jirgin sama yana ina ne da'iman jin sai yake gashi a Madina gaban annabi. Malam shugabannin nan namu in kaga mutum yana gaya musu bakan magana bai san su ba ne, bai san su ba ne. Yawwa, su ko masoyan wasu ba su san abin da za su faɗa a kansu ba. Masoya ba san abin da za su faɗa a kan shugaban namu ba. Yawwa, shi duk wani bawan Allah da gani girmansa yaya binsa da Allah da annabi. Ka faɗi alaƙarsa binsa ga Allah ga annabi shine ka yabe shi, amma duk wani abu da za ka faɗa wani muƙami wani menene duk wannan laysa bi shay'in, yaya binsa da Allah da annabi shine ƙololuwar muƙami. Shi yasa in za ka faɗi Shehu Tijjani ko in za ka faɗi Shehu Ibrahim ko wanda ka cikin waliyan Allah, faɗi irin binsa da Allah da annabi kawai ka faɗa, shine tabbas, shine ma'auni. Kaga ai Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shi babbar karama a gurinsa bin sunnar annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Ya kake yaya binka da sunnar annabi shine Shehu, shine babbar karama gurin Shehu Tijjani. Haka kuma ya dora almajiransa, kuma shi ma a zamaninsa abin da ake siffanta shi da shi, abin da malaman zamaninsa suka yi masa shaida wanda suka rubutu a kansa, suka ce a zamaninsa ba mu ga wani mai bin sunnar annabi irinsa ba. Maulana Shehu Ibrahim shi ma malaman zamaninsa abin da suka yi masa shaida da wanda suka rubutu a kansa, malamai masana masu adalci suka ce mun gan shi mai bin sunnar annabi ne. Shi sa nan Imam Shehu Tijjani sai Allah ƙara man lafiya da ya zo mana gaisuwa, haka ya gaya mana, ya ce al'adar mutanen Kaula in an yi rasuwa kafin a kai mutum makwancinsa ana tsaya a faɗi wani halinsa. Ya ce da aka tambayi sai dai Ali Sisan me zai faɗa akan Shehu, ya ce na san Shehu cikakken musulmi ne, ma'ana mai tsananin bin sunnar annabi ne. Akwai yaban da ya kai wannan? Babu yaban da ya kai wannan. Ba zai ka zo kana ta faɗin wani mukami an yi kaza hadara kaza, ne dai wannan.
Wannan ba shine ma'auni ba. Ma'auni ya binka da Allah da annabi. To duk shugabannin nan namu abin da ake musu shaida tsananin bin su da Allah da annabi. To mu ma in wannan shine ma'auni. Yaya biyayyarka da Allah da annabi, yaya ma'amala ka bin sunnaka da manzon Allah, shine ma'auni. Da Allah 'yan uwa mu dinga kiyayewa. Na'am. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ƙara annabi wasila, ƙara shi karama, kiyaye mu, sa mu gama lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan, abin inda muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ka gafarta mana, Allah gafarta mana da abin da muke yi ba sani muka yi ba, ba iya muka yi ba. To muna neman Ubangiji inda muka yi daidai Allah ka ba mu alkhairan abu, Allah sa mu gama lafiya. Ko muna addu'a ƙasar mu Allah ka ba mu zama lafiya. Muna cikin wani yanayi, ana cikin wani irin yanayi. Allah saboda annabi Allah ka kawo mana li'ifi. Halin kuncin rayuwar nan ba wanda zai yaye mana sai kai ya Allah. Muna tausayi da annabi Allah ka yaye mana halin kuncin ƙasar nan. Ubangiji al'umma da ake cikin wahala, Ubangiji Allah ka kawo li'ifi. Sannan yanayi da ake ciki na rashin tsaro da kashe-kashe da sauran bala'ai, musamman garuruwanmu irin su Zamfara da su Katsina, Allah ka yi shi ma mun kawo kuka gare ka, Allah ka yaye mana saboda annabi. Allah ka yi mana maganin bala'an nan, mu kuma Allah ka amintar da mu duk inda muke, Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu. Ɗan uwanmu kuma da suke hannu, Ubangiji Allah ka fito mana da su, Allah ka isar mana. Allahumma ahlik man kana fi halaki rahatul muslimina, Allahumma ahlik wa dammir, Allahumma ahlik man kana fi halaki rahatul muslimina. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم اهلك اعداء الدين، اللهم دمر اعداء الدين، اللهم اهلك من كان في هلاك راحة المسلمين. الله كما لدفي ka biya mana bukatunmu, kai muka raba mu da wahala, ka kiyaye mu, ka kiyaye zuriyarmu, ka kiyaye gidajenmu da unguyoyinmu da garinmu da ƙasarmu da duk garuruwan musulmi. Ubangiji Allah ka kiyaye, musamman Maka da Madina. An ce garuruwan musulmi ban mu da garin da ya fi Maka da Madina, saboda nan ne inda annabi yake. Mun ce duk garuruwan musulmi Allah ka kiyaye, amma mafi girma Maka Madina, Madina Maka. To sannan ragowar garuruwan namu duk Allah ka tsare mu, ka sa mu cikin tsarin ka dan albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatih. Assalamu rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Salatul Fatih uku da Fatiha. Hadiya ga shi Allahumma salli ala sayyidina Fatiha. Allahumma salli ala sayyidina Fatiha. صراط المستقيم وعلى آله دار العظيم. يا الله. السلام الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Allah ƙara martaba, Allah ƙara ɗaukaka. Doron shi baki ɗaya Allah ƙara musu albarka, Allah ƙara musu albarka, ‘'yan zawiya baki ɗaya Allah ƙara mana albarka. Allah ya kare zawiyar mu da gidajen mu da duk inda muke, duk abin da yake mulki da shehu ne Allah ya ƙara masa albarka. Saka da alheri wannan karatu da ake yi, Allah ya ƙara martaba. Salatul Fati. هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام الحمد لله رب العالمين.